Gwamnatin gaba ɗaya, ya bar abin bautan gwamnati. Sai ce me? Illa qawla Ibrahim. Akwai koyi ɗaya da ba a yadda ku yi ba, domin an samu wannan layi a cikin shari'a ku. Sanda ya ce wa babansa annabi, ya ce wa babansa Adara, me ya ce? La astaghfiranna lak, zan nema maka gafara Allah, wa ma amliku laka min Allah min shay, ba ni iya mallaka maka komai a wurin Allah. To in mutum ya rabu da wani mugun mutum a gwamnati, ko ya rabu da gwamnati saboda muguntatta, to yayi abin ƙwarai. Kai in ka bar gwamnati, ka bar jama'a gwamnati saboda zamanta kahira ko anniya, to inda duka koma yi abin ƙwarai. Wannan shi ya kawo mana jin kunya a cikin farfajiyar duniya, domin lalura irin ta Boko Haram yana nuna cewa ba su gamsu da jami'o'in Najeriya ba, ana sa abin nan skate, ana yin kafirci, ana yin abin da ba daidai ba. To wannan abin da Allah ya taimake su shi kaɗai suka riƙe, za su samu galaba. Amma abin da an matsala, su zo su kama jirajirai su yayyanka. Har zamanin manzo Allah ba a yanka jariri, har zamanin manzo Allah ba a yanka mata, ba a kama abin nan, ba a ɗaukan mata haka kurum sai bisa ƙa'ida da sharuɗan yaƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ka anshi matar wani ka mai da ita matarka, ko da ko shi kafiri ne. Wala tunsiku bi isamil kawafir.
ولا تمسكوا بعصم الكوافر.
Ba aya ba ne cikin suratul Mumtahana? To wannan shine yayi challenging. Don haka ya ku ahli sunna, har in za ku bar masu shirka, za ku bar masu al'ada, to kuwa Allah duk inda kuka samu kanku ku ɗabbaka sunna, ku ɗabbaka sunna. Ta nan Allah zai ba ku gudunmuwa, ta nan Allah zai ƙarfafa ku, ta nan Allah zai san akwai ku, har ya yi ƙoƙari ya tsare muku imaninku, ya tsare muku kuma addininku, kuma in mutuwa ta shige ku, kun yi mutuwar shahada. Shine Allah subhanahu wa ta'ala Annabi Ibrahim yake faɗi a nan. Amma kuma ga wani abu, har in za ka rabu da jama'a mai ƙarfin rundunar yaƙi, za ka rabu da mutane da suka fi ka yawa, suka fi ka ƙarfi, to akwai abin da za ka yi guda biyu. Na ɗaya,
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Na biyu,
ربنا عليك توكلنا.
la taj'alna fitnat.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Idan har mutum ya shiga cikin wannan yanayi, to ya ƙarfafa ƙarfin shi na dogara ga Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce rabbana alaika tawakkalna, ya Ubangijinmu gare ka yanzu muka dogara, mun riga mun ƙyale wa'ancan, mun zo mun dogara gare ka ya Allah. Allah gare ka muka tsaya, Allah kwa tsaya gare ka bai kunya. Rabbana alayka tawakkalna. Na biyu, wa ilayka anabna, gare ka muke mai da dukkan al'amuranmu, ba mu mai da al'amuranmu ga masu tsafi, ba mu mai da al'amuranmu ga bokaye, ba mu mai da al'amuranmu ga son zuciya. Ya Allah, wa ilaika anabna, gare ka makomanmu take, wa ilaikal masir, dukkan karewan al'amuranmu a gare ka ne ya Ubangiji. Na biyu, in ka rabu da mutane saboda addini, kakka kwanta ka yi ta bacci, tashi tsaye wurin addu'a, ka yi addu'a, ba haka ɗaya ka kwanta ba. Ka bar mutane maƙiyanka, to wallahi daga hannu ka yi kuka wurin Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim da jama'ansa suka ce rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmil kafirin ko zalimin lillazina kafaru.
للذين كفروا
Allah kar ka jarrabe mu da fitina, kada ka kawo mana wani bala'i, girgizan ƙasa, yawan gobara, yawan alloba, sankarau, mace-mace, har waɗanda aka kafire su ɗauka kan daidai suke.
واغفر لنا ربنا.
Sai ka yi wannan addu'a. Ko wani mutum ne ke zalunta ka, kuna sana'a tare, bai son Allah, yana ƙin musulunci, a kai ne kan raba gari da sana'a, dawo ka roƙi Allah kai ya jarrabi karyewar jarinka don kai ya ɗauka daidai yake.
Haka nan in wata mata tana cutuwarka, tana addabaka, wani dalili ya sa kan rabu da ita saboda Allah, to ka yi addu'a ya baka mata kware don kawwacan ta ɗauka ita a daidai. Haka nan ita matan in tana kan irin tsari na rayuwa, kai ke zaluntar ta, kana cin amanata, wani dalili ya zo har kuka rabu saboda ta samu azaba, za ta rabu da kai don Allah, to ta gama da addu'a don kada Allah ya jarrabe ta da rashin miji, kada ya jarrabe ta da cikin shege, har ka dawo mijin da ya rabu da ita kuma ya ɗauka ai abin nan kenan, ga dalili ko kuma ga wani abu. Ta ayyin kan in dai kana cikin wani rayuwa, in za ka bar wannan wurin don ka tai wani wuri mai sauƙi, musamman hasatan a cikin rayuwar Islam, to ka roƙi Allah kai ya jarrabe ka da bala'i. Don haka dole ne musulmin Najeriya ku roƙan ma gwamnatin Najeriya mai ci sabuwa, ku roƙan mata Allah kada wani bala'i na ƙarancin mai ya biyo baya, matatun mai kada su haƙe. Ku yi ma Najeriya addu'a, kuwa Janar Buhari addu'a, kuwa waɗanga zaɓaɓɓun bayan Allah addu'a, kada su hau mulki bala'i ya biyo baya. Kun san dalili? In bala'i ya biyo baya sai kafiran Najeriya su ce to ai ga irin ta, ashe mu a tare da Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim ya dukufa wannan addu'a, ya rabu da gwamnatin su Lamaruzu, ya ce to ya Allah kar ka jarrabe mu da wani bala'i, kar ka jarrabe mu da wata fitina, har waɗanda na kafirta su ɗauka kan gaskiya suke, har waɗanda na kafirta su ɗauka daidai suke. Jama'a in an ka dawo Janar Buhari an ka ce ai gara Goodluck, jama'a ba yi ɓanna ba, jama'a an yi ɓanna. In Allah ya dako ba za a yi ba, in Allah ya da ba za a yi ba. Allah ya taimake su, Allah ya taimake mu ga baki ɗaya. Saboda haka ya ku bayin Allah, dogaro ga Allah wajibi ne. Dole ne musulmi ya dogara ga Allah, dogara irin wadda ta dace da shari'a. Sayyidina Umar radiyallahu an, in ka samu alkafi ala fiqh Imam Ahmad, yana fita masallaci, yana shiga yana fita a Madina, shine sai ya ga wasu mutane ko shegansu ga sunan zaune sujada ɗaya suka suna ibada. Sai ya taho wurinsu da ya bulala ta bayan mayahi ne, sai ya ce kai kai da Allah miya na kai wurin ga mana antum ku su waye wai ga kuna kullum ina ganin ku addini ɗaya kuka yi. Sai sun ka ce a ai mun zauna na muna roƙo Allah ya kawo mana arziki, muna roƙon Allah na ya kawo dukiya. Sai nan cikin masallaci. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce kai, don ku sani sama ba ruwan kuɗi ta kai ba, ba ta ruwan zinari, ba ta ruwan dirhami. Wallahi ku tashi ku te ku bi da abincin da kun ka ci, kowan ba ku kashi yanzu. Dole sun ka zabura. Sai dai akwai mutane da suke wata wasa, sai ka ji mutum ya ce in an yi izawaka a yi izabaka. Wagga kalma a Kaduna sai ne fara jinta. Wallahi ku yi anniya, wannan magana izgili ne da aya Allah. Ya Allah, ya Qur'ani zai dawo abin wasa. An yi izawaka bare wai a yi izabaka. Ba a wasa da aya Allah. Duk wasan da za ka yi in an ka shigo da wasa addini ka ce a ka ɓata huska. To ko Allah warin kana, ko Sayyidina Umar warin kana, balle Allah gaba ɗaya subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ku bayin Allah, Annabi Ibrahim ya sake karantar da mu lesson na dogaro ga Allah a cikin suratu Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa na'am. To ka je cikin wannan sura again, ko cikin suratu Shu'ara ko kuma ƙarshe.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To ci gaba.
وما لنا ألا على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Jazakallahu bi khair. Wannan sura 14 kenan, suratu Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nawa? To, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kullun yana karantar da mutum ya yi ƙoƙari ya riƙa Allah jam jam jam. In ka yi wasa sako-sako da riƙon Allah, mai hasa da kama na iya karya ka arha arha. In ba ka da ƙarfin imani na dogara ga Allah, maƙiyinka na iya karya ka ba cikin matsala ba. Ka dibo abin da matsayin dogaro ga Allah yake. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisin Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu an, abin da Sahihul Muslim ya fitar da wannan hadisi, abin nan Sayyidina Umar yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yaqul law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi. Inda za ku dogara ga Allah, gaya dogara ga Allah, mutum ya bar ma Allah, mutum ya tsaya ga Allah, ba sai ya yi wani kulle-kulle, ya yi wani dunkule-dunkule, ya yi tsugunne-tsugunne, tohe-tohe na sake hanya. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda zaka dogara ga Allah, gaya dogara ga Allah, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la ta'kulun, da za ku ci kama la razaqakumullah, da Allah zai azurta ku kamar yadda yake azurtar da tsuntsuwa, kamar yadda yake azurta tsuntsu. Zaka gan shi da safe cikin shi wayam, amma kafin magariba yana gyaran gashi ne, ya ci ya ƙoshi, amma kuma da safe gashi ya tashi da yunwa. Da za ka yadda da Allah gaskiya ne, ka dogara gare shi, ka kuma tabbatar da akwai wani wanda ya ce shi sai ya jarraba aya, sai ya jarraba hadisi. Ya je cikin jeji ya ce ba zan ci komi ba, ba zan sha komi ba, sai na gani. Ba an ce in ka dogara ga Allah ba yana ci da kai, to sai na gani. To yana nan kwance cikin jeji yini ɗaya babu abinci babu abin sha, yini biyu, yini uku, yana ɗaukar rai, sai ga mahorauci ya biyo da ɗan faro-faro ne ‘yan horate cikin ɗan jallo. Sai ya biyo, sai ya ga mutum kwance, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji. Wannan fa sai ya gani ɗaya yana muƙe-muƙe da ido, yana wani ɗan wani ɗaukar rai. Sai ya kwarara mai madara da nono hura, yana zuba mai ga baki, yana shahe mai baki, yana jijjigewa, yana loda mai. Kahin an jima ya farfado, ya ɗauki ruwa ya bashi, sai ya sha, ya yi gyashi. Sai ya ce bawan Allah lahiya? Ce lahiya lau. Ce mai an ka yi in mutum ya dogara ga Allah, Allah na azurta shi. Shi na ni dogara ga Allah ne kwance nake zuwa biɗa. Mahorauci ya yi mai wa'azi, ya nuna mai ba haka musulunci ke nufi ba. Je ka ɗan nemi na hannunka na halaliya, Allah ne zai sanya albarka. Ya ce amma bari mu ɗauki ma'anar wauta da kai, ka ƙoshi ko ba ka ƙoshi ba? Sai ya ce ya ƙoshe. Ce to yanzu wa shaye da kai? Wace wallahi Allah na. Ya ce to ka da Allah bai ma ƙarya ba? Ce to in baka tuba kai kafiri ne. Ba a musun hukuncin Allah, ba a jin shakka. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa mu mun dogara ga Allah. Menene yake cewa?
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر.
Rabbana alayka tawakkalna.
قالت
Menene suke cewa?
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على وما لنا ألا نتوكل
Me suke cewa? Wa malana Allah na tawakkal ala Allah. Me zai hana mu mu dogara ga Allah? Wa qad hadana subulana.
سبلنا.
Allah ya gwada mana hanyoyin alheri, hanyoyin rayuwa na biɗar gafara, na biɗar duniya, hanya aure, hanya kasuwa, hanya siyasa, hanya komai. Allah ya riga ya nuna mana. Don me ba za mu gode ma Allah? Don me ba za mu dogara gare shi ba? Don haka suke cewa Wala nasbiranna, wallahi za mu yi juriya, za mu yi haƙuri alama azaitumuna, akan abin da kuke cuta mana da shi saboda addini.
ولنصبرن على على الله فليتوكل المتوكلون.
Dukkan kace za ka yi gaskiya, wani mara gaskiya sai ya cuta maka, ko ta hanyar habaici, ko ta hanyar zambo, ko ta hanyar ƙarya. Ba a yin wannan addini ba a haɗuwa da cuta. Shi yasa kullum na kai ga irin wannan aya sai na ji tausayin Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Yaro mai haiba, mai kwarjini, mai farin jini, amma ko police station bai taɓa kwana ba. Anya ina tausayin wannan al'amari. Ban san ta ina Allah zai bullo mai ba in zai jarraba shi. Ya Allah, ka jarraba shi da abin da zai iya cin nasara. Dole ne kafin ka yi suna, dole ka ɗaukaka, ya zama na ka leƙa police station, ka ɗan sha kulki, dole ka je gidan yari, dole ka je gidan yari ka ɗan ci gauza, ka ɗan sha kunu mai dusa. Ya kamata a samu ka ɗan shiga wani wuri wanda bai da haske kwana 3, ka ɗan sha buloli kaɗan, a ɗan yi maka ɗan azumin kwana 3 ba a karya ba. Wannan da haka muke tsammani ashaddul bala al'anbiya summa al'amsal fal amsal. Saboda haka dole ne mutum ya sai ya jijjigo. Ina ji mai tsoro kada jarabawa da za ta zo mai ta zo mai cikin lalurar ahali sunna, kada ta zo mai cikin lalurar shugabanci da yake yi. Allah ya tsare shi, Allah ya taimaka masa. Amma ya ku bayin Allah, wannan addini dole sai an gamu da tsangwama, dole sai an gamu da cutarwa. An cutar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya kira sahabbai ce kar ku cuta ma annabi kamar yadda sahabban zamanin Musa, wato bani Isra'ila, suka cutar da shi. Ya ayyuhal ladina la ta suratu Ahzab.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
La takunu Saboda haka lalle ne kada mutum ya saurari cuta. Ta ina za ta zo wallahu a'lam. Yana yiwuwa ka samu takura ta hanyar mata aure. Mushrikai ba su yi ma komi ba, anna ba su yi komi ba, a aurar da kai wata ya uku bala'i kuma a hana ka rabuwa da ita. Wallahi cikin wasu musulmi akwai waɗanda jarabawa su ta mata aure za ta zo, akwai waɗanda jarabawa su ta ɗiyansu za ta zo, wasu jarabawa su ta gobara, wasu jarabawa su ta macizai, wasu jarabawa su ta sana'a, wasu jarabawa su ta siyasa, wani jarabawa ta Allah ya san inda zai jarrabe ka. Saboda haka mutum ya yi addu'a kada Allah ya jarrabe shi da abin da bai iyawa, kada Allah ya jarrabe da fitinar da bai iya ɗauka. Wannan wajibi ne musulmi su yi addu'a. Walillahi ghaibus samawati wal ard.
ولله غيب السماوات والأرض وإلى الله يرجع الأمر كله وإليه يرجع الأمر كله فاعبده واصطبر لعباده.
Wa ilaihi yurja'u. Fa'buduhu. La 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 la. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard wa ilaihi yurja'u al-amru kullu fa'buduhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun.
عما تعمل.
Allah ya ce wa tawakkal alai, ka bauta ma Allah, ka dogara ga Allah, ubangijinka bai zama rafkani ba ga abin da kuke aikatawa. Allah ya san sirrin kowa, ya ga abin da duk yake faruwa. Ya ku bayin Allah, wa'annan shugabanni bisa ga wannan babban taro da yake fuskantar su a gobe, wallahu a'lam, ban samu dama ba. Akwai wani ɗan Kebbi State, muna hotel ɗaya, sai na gan shi ya ce to yara sun ce min ga ka zuwa, na fito gate in tarbe ka. Me za ka yi? Ni ce zan je in yi wa'azi, amma ban san inda zan wa'azin ba. Sai ce in ka tashi ka gaya min mu tai tare. To sai ni gane kun yi rashin sa'a, na yi na yi ga waya ban same shi ba, ban san ɗakin da ya sauka ba. Da mun zo tare da shi kuka nemi taimakon nan, da kun dara insha Allah. Amma tun da bai zo ba, ni na buɗe wannan asusu. Me wannan da ɗan nawa ɗan dubu ko guda na gashi nan dai.
Akwai hoton musulmi, akwai hoton kahiri, ga sunan dai. To da Allah jama'a, ku ba da gudunmuwa ku ga wannan babban taro wanda za a yi. Bayan Allah nan suna biɗar taimako. Gashi na buɗe nawa asusu, kowa ya jefa nashi. Ku zagaya 'yan agaji, ku nemo mu bayan Allah nan taimako. Allah ya sa a yi taro lafiya, a tashi lafiya. Allah kuma ya saka ma kowa da alkhairi. Ku zagaya hawaje, aikin Allah ba a iya yin shi dole ne sai da dukiya. Nassin Qur'ani ya ce wajahidu bi amwalikum.
وجاهدوا في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Allah ya ce ku yi jihadi, ku yi ƙoƙari cikin hanyar Allah da dukiyarku, ku yi ƙoƙari da kawunanku. Ba yiwuwa a yi addini ba da dukiya ba. Wa'annan kuɗaɗen anna ba su tara mana. Je kasuwa kawo ka gani ranar Lahadi, ka je da safe kana ganin mata suna gasa masara, suna tallar dandikwalo, suna gyaran ɗan wani abu, amma kuma suna da haƙƙin coci da za su ajewa. Don mi matsayinmu na musulmi ba za mu yi amfani da dukiyarmu ba cikin ajihayyanmu don ɗaga kalmar Allah? Ku dibi anna irin ɗawainiyar da suke yi, irin hidima da suka wa coci-coci ranar Lahadi. Ku dibi wannan zaɓe da aka yi da annan Inyamurai sun ka bar kudu a arewa sun ka koma kudu, wallahi mun ci wuya. Ina makanaiza ɗan bel hombel ɗinka in ya kace, motar ka ta ɗan lalace, in kana son a yi maka wani abu, ɗan wata taya nan, ɗan wani green bros nan, ɗan wani green bros, ɗan wani brain yake ko brain bros babu. Wannan ya samu ciwoya. Saboda haka ya zama haƙe da amana a ji tsoron Allah. In Allah ya sa wannan gwamnati ta miƙe, 'yan kasuwanmu su ɗauki kasuwancin nan da wa'annan bayan Allah suke yi, suka je kada ƙuri'a wurarensu. Muka wayi gari kasuwanmu, kanikawanmu, wani sai da ya aje mota babu halin gyaranta. Ina wanda yake sayan safiya fad garai ya kudu. Dole ne mu buɗe wa'annan abubuwa. Shi yasa kullum ina tashi magana nikan ce akwai alamar tambaya ga mai girma Dangote, saboda ni dai ban taɓa ganin wani kataɓaren masallaci da ya gina ba don Allah. Ni ban taɓa ganin wasu makarantu da ya gina ba, ni kuma ban ga kilomita 10 da ya ba. Amma wallahi da muka je kudu mun ga wallahi anna sanda suka gina, wani ya gina titi kilo 10, wani kilo 20, ɗan kasuwa ne ba ɗan siyasa ba, ba ma'aikacin gwamnati ba. Wani ya gina jami'a, wani ya kawo bohol bohol ya basuwa don bayin Allah. Ya ku bayin Allah 'yan arewa irin su Dangote, don mi kuko ba ku yi mana tituna? Manyan tirelolinka sun kashe mana tituna, amma kuma babu kilo 10 da ka yi. Ba kilo 10 da za ka gani a ce shi ya yi shi ya gyara don amfanin al'umma ba. 'Yan ƙananan kasuwanci da za mu iya morewa babu su. Saboda haka sai dai kawai magana shinkafa, shinkafan nan kuma kashe shinkafa arewa na kaga har yanzu dai an tsura. Saboda haka tajiranmu su ji tsoron Allah, su yi duk ƙoƙarin da za su yi su buɗe kasuwanci, su buɗe sana'u irin waɗanda za su taimaka. Ko da wani lokaci ya sa ba su nan, muna da masu iya wannan sana'a. Akwai malami ɗaya da zai yi ta'aliki ko zai yi sharha, kuma cikin ikon Allah gashi Allah ya kawo shugabana a Kaduna State, Bahaushe wai Mahadi mai dogon zamani, gashi kuma Allah ya sake kawo shi, insha Allahu Alhaji Muhammad Tukur Isa, insha Allahu muna tare da shi. An gama sanarwa wa'azi, kuma yanzu shugabanci ake yi. Muna fata Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya gafarta ma wanda ka gaji kujeran Sa'ad Sa'adu Awwal, Allah shi yahe masa, Allah ya ji kansa. Manyan malamanmu da ke wannan ƙasa, marigaya da ɗalibai da malamai maza da mata, tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa na musulmi, Allah ya gafarta masu, Allah ya ji kansu. Muna godiya ga waɗanda suka yi mana wannan gayyata, suka ba mu masaukai. Allah ya ba ku masaukai a cikin gidan aljanna.
Musamman Ustaz Alhaji Aliyu Hamdala, muna masa addu'a Allah ya hamdala shi a cikin aljanna, Allah ya masa albarka, Allah ya saka mai da alkhairi. Baya ga haka muna godiya ga ainihi bayan Allah suke ɗawainiya da mu, musamman 'yan Sunna TV, a Talha daga Argungu, Ustaz Ahmad Muhammad shi ma daga Koko, da Ustaz Aliyu wanda ya fito daga Nasarawa, Komanda Karami, muna musu addu'a, da Ustaz Rabiu Agaji da Abu Dan Agaji, dukansu daga Argungu, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah ya biya Ustaz Alaramma wa Fadlullahi Musa Makera da dukkan waɗanda suka ba da gudunmuwarsu ga wannan muhadara. Allah ya maku albarka, Allah shi mana albarka, Allah ya tsare mana ƙasanmu, Allah ya ƙarfafa rayuwarmu a cikin imani. Allah ka ba mu ikon dogaro ga Allah, Allah ka tabbatar da mu mu dogara gare ka ya Allah, Allah kuma ka ba mu haƙuri wurin ɗa'a gare ka. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Shugabannin ahli sunna wal jama'a, manya-manyan jami'ai na makaranta, matan aure, 'yan makaranta, 'yan agaji, masu rikodin, baƙi da 'yan gida, muna muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda bayani ya gabata jiya, an gabatar da wa'azi abun da ya shafi gari baki ɗaya da ƙauyuka. Yau kuma cikin taimakon Allah, cikin wannan zama da muka yi yanzu, za mu gabatar da nasiha ga kanmu, mu kuma yi nasiha ga 'yan uwa, ya uwa musulma. Kamar yadda kuka sani, addinin Musulunci addini ne ba na maza kawai ba. Allah bai saukar da ƙur'ani don maza kawai ba. Allah bai aiko annabi don maza kawai ba. Allah bai yi musulunci don maza kawai ba. Allah ya sauko da ƙur'ani don amfanin musulmai maza da musulmai mata. Allah kuma ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya karantar da maza ya kuma karantar da mata addini. Wannan musulunci addini ne wanda ke tafiya da maza, addini ne mai tafiya da mata. Shi yasa ma cikin Ƙur'ani kun ga akwai Suratun Nisa'i, suran mata. Cikin mamaki ma malamai suna cewa babu ma Suratu Rijal, suran maza, amma sai aka yi Suratun Nisa, suran mata, domin a nuna musulunci yana girmama al'amarin mace. Domin mace ko da ilimi ne, abinda musulunci ya ce, idan ka ba ɗiya mace ilimi ita kaɗai, muhimmancin ilimin ɗiya mace yana daidai da ka ba Kaman ka ba ɗa namiji biyu ilimi, mace ɗaya ce ta yi karatu, amma girman karatunta ya kai girman karatun namiji biyu. Saboda kina zama ke ka aihuwa, ke ka zama da ƙananan yara, mai gida na can wurin biɗa abinci, uwa ita ke kusa ga yara. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da wani ya tambaye shi, in na samu arziki, iyayena suwa ya kamata in fara taimaka ma tsakanin mahaifina da mahaifiyata? Ma'aiki alaihi salatu wasallam ya karɓa mai da cewa ummuk, in ka samu dukiya fara taimaka ma tsohuwarka. Sun ma'ai ya ce bayan na taimaka mata kuma sai wa? Sai Annabi ya sake ce mai summa ummuk, ka sake taimaka ma mahaifiyarka. Summa ai, bayan na taimaka mata kuma shi tsammani yake yi a yi ta lissafa mai a ce sai wani, sai wani, sai wani. Sai Annabi ya sake maimaita masa summa ummuk, ka sake taimaka ma mahaifiyarka. A ƙarshe sannan summa abuk, sannan ka taimaka ma mahaifinka. Ashe ana son mutum ya dinga tausayin mahaifiyarsa. Mahaifiya ita ke ɗaukar juna biyu, mahaifiya wurin aihuwa ita ke hasarar jinin aihuwa, mahaifiya ita ke girki a ci abinci, mai gida ya ci abinci, ‘ya'yan gida su ci abinci, baƙi su zo su karya, duka a cikin albarka wahalar uwar gida. Don haka musulunci ya zo domin ya kare martaban musulmai maza, ya kare martaban musulmai mata. Kamar yadda tarihi ya gabata, a yau kun ga muna 15 ga Rabi'u Thani, hijira shekara 1434. Akwai buƙatar ku fahimci wannan muhadara gwargwadon fahimta. Wata rana an dawo daga yaƙin Badar, ma'ana Badar Kubura, don akwai Badar Sugura, akwai Badar Kubura. To an dawo daga yaƙin Badar Kubura. Mata a lokacin an samu ganima, an tara ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Domin gidan ma'aiki akwai wata matsala, don ana nuna miki ku da 'yan makaranta, arziki na Allah ne, kada ki tai ki aure ki ce abokiyarki tana auren wani mai kuɗi, ke ma dole abun da ake wa abokiyarki sai an yi miki. Allah ya san inda ya tsara duniya, wani a bashi aljanna, wani a bashi duniya, wani a bashi duniyar a hana mai lahira, wani a bashi lahirar a hana mai duniya, wani a bashi duniya kuma a bashi lahira, wani a hana mai duniya a hana mai kuma lahira. Subhanallah. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya taɓa kai ma manzon Allah ziyara, domin yana suruki ne yana auren ɗiya ciki ne mai suna Hafsat bin Umar bin Hattabin radiyallahu anha. Wannan Hafsat, lokacin da Sayyidina Umar ya kai ma annabi ziyara sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to sai ya tara ma'aiki ya yi kishingiɗe kamar ya ɗan kwanta ga wani filo, alhali wannan matashin kai da haki aka yi shi, babu wani abu mai taushi-taushi, ba irin yanzu ba da an samu ci gaba, akwai mantala, akwai filo mai taushi mai daɗin kwanciya. A nasu lokaci duniya ba ta dame su ba, abinda suke ƙoƙari su samu su cika da imani, domin duniya kamar wani wargin yara ne kawai, an gama yaya an wace, kowa ya biɗi gidansu. Don haka sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da ya tashi zaune ya gaisa da suruki ne Sayyidina Umar, kuma ɗaya daga cikin manyan sahabbansa, sai ya ga Sayyidina Umar yana zubar da hawaye. Sai ma'aiki ya tambaye shi, me ya faru ya Umar, me yasa kake kuka? Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya karɓa mai da cewa Ni na ga yanda gidajen manyan sarakunan Rumawa da Farisawa yanda suke kwana, ga su da duniya, kamar yanzu a ce Amerika, a ce Faransa, a ce Ingila, a ce Germany, yanda suka ci gaba, ga sunan da gidaje tsadaddu, ga lantarki, ga motoci, ga technology, ga abubuwa na more rayuwa, abincinsu kala-kala. Amma kuma in ka zo ƙasashen musulmi sai ka ga da ƙyar ake cin abinci. Wannan ba ya gwada Allah ya yi kuskure ba ne, a'a, saboda Allah na kallon wannan duniya banza. Musulmi an yi musu tanadi mai girma a ranar tashin alkiyama. Shi yasa har aka ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wurin kwanciyar shi ma bai da laushi, har ma ga jikin shi ya samu abin nan, ciyawa ta kama shi, saboda gadon yana kamar karan gado, ka gara abin nan, karaga ce ba ta da laushi, ta yi mai zane a fuska, ta kama sassan jikin shi. Sayyidina Umar yake gaya ma ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce ga waɗanda abba musulmi ba, kahirai turawa, ga su sun mallake wurin jin daɗi, kai da an manzan Allah gaba ɗaya a duniya gaba ɗaya har lahira daga Allah sai kai, ka fi kowa daraja sallallahu alaihi wasallam, amma ga inda kake kwanciya, ga shi jikinka ya yi zane ya koke, inda kake kwanciya babu daɗin rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, mahar ya Umar, ka shafa ma kanka lahiya ya Umar, a duniya sujinil mu'min, ai duniya kurkuku ce ga mummuni. Musulmi duniya bai zo don ya hole ba, bai zo don ya shakata ba, bai zo don ya ji daɗi ba. Musulmi na kallon akwai kabari, musulmi na kallon akwai kiyama, musulmi na kallon akwai hawan siraɗi, musulmi na kallon akwai mutuwa wata rana, musulmi na kallon akwai rabon takaddu. Wa'annan abubuwa akwai tsayuwa gaban Allah. Don haka musulmi ya fi tunanin kaka zai ya gama da duniya lafiya, ya mutu da imani, ya mutu yana son addini, ya fi birge shi bisa ga abin da jin daɗin duniya ya mallaka. Duk abin da tura suka aje ba su san Allah ba. Wace fa'ida ce ka iske ma mutum cikinsu ya auri karya? Ina jin daɗi da turawa suke tun da babu addini? In mutum zai mutuwa sai ya rubuta cewa gado ne gaba ɗai, in ya mutu a ba kyanwa, gado ne gaba ɗaya ya bar makaryar gida ne. Me amfani? Mutum suna rayuwa zamantakewa ta bala'i. Rayuwa ta musulunci ita an rayuwa mai jin daɗi, ka yi hulɗa da maƙocinka, ka gaisa da tsohonka. Turawa idan mutum ya tsuha, saboda tari da ya kai da damuwa da ya kai wai ya tsuha, sai su yi rajista su rubuta sunanai, sai a ɗauke tsoho daga gidanka a kai shi can wani gida a cikin daji, a aje shi can wai don kashi dame ka ya hana ma shaƙatawa tun da ka girma. Tsohonka na a kai shi daji, tsohuwarka don ta tsuha a kai ta daji. Amma addinin musulunci.